Ma irin wannan yarinya ƙarama, mace budurwa, za a kawo irin wannan gurin? Yanda yake jin tsananin ɓacin rai fa, wallahi da ba mahaifiyar Khalil ce ta sa ta a wannan halin ba, wallahi da sai ya yi shari'a da duk wanda yake cikin zuri'ar Zabira, saboda arziki ai ba hauka ba ne ba, haka ma talauci, mutum talaka ai ba dabba ba ne ba. Shi kansa Dr. Khalil ɗin fa ji yayi dukkanin gwiwoyinsa na ƙara yin sanyi, zuciyarsa na cika da baƙin ciki da kuma ɓacin ran ganin a nan Amatu take, a nan aka kawo ta cikin masu manyan laifuka, saboda kawai ta yi ƙaramin laifi kawai sai a kawo ta nan gurin. Babu wanda ya isa yi wani magana a cikin su saboda halin tsananin baƙin cikin da suka shiga na ganin irin cin zarafi da kuma wulakantawar da aka yi wa Amatu. Kada ku manta, masu sauraro, ku ringa danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ko da suka isa bakin ofis ɗin kwamishina, sai da aka shiga aka isar da zuwansu. Shi ma saboda Khalil ɗin ne fa, ɗan Zabira ne, da babu wanda zai bari ko hanyar ofis ɗin nasu masu isa. Daga cikin ofis ɗin kwamishina kuwa, bayan an zo an sanar masa da zuwan nasa, waya ya ɗauka ya danna wa Alhaji Ƙarami kira, wanda aka ci sa'a a lokacin yana gurin Andi. Shiru Alhaji Ƙarami yayi bayan ya gama sauraron abin da kwamishina ɗin ke faɗa masa. Cikin mamaki ya ce, "Ya aka yi saurin ganowa bayan ka ba da tabbacin akalla har maganar ta ce kotu ba zai gano inda take ba? Yanzu dai bari na sanar da Andi, sai na kira ka kafin ka gansu." Aje wayar ya kalli Modibo kafin ya kalli Andi cikin nutsuwa da girmamawa ya ce, "Andi, Khalilu ne fa ya samo gano inda take, yana ma bakin ofis ɗin kwamishina ma fa yanzu haka." Dagowa ya kalli Alhaji Karami da kuma mamaki a fuskarsa kafin ya kalli Modibo ɗin cikin bayyanar da mamakinsa ya ce, "Me Khalilu yake son komawa ne akan mace?" Shiru Modibo yayi yana sauke kai cikin takaici da kuma mamakin Khalil ɗin. Sake bayyanar da mamaki da kuma takaici ɗin Andi yayi yana cewa, "Tabbas Khalilu yana buƙatar hukuncin da zai dawo da shi hankalinsa, tunda ya zaɓi wulaƙanta hukunci na akan mace." An gyara zama Modibo ɗin yayi tare da gyaran murya cikin girmamawa ya ce, "Allah ya huci zuciyar Andi, amma fa sai ina tunanin tunda ya riga ya yi nisa, duk wani hukunci sake fa tsaurara abin zai yi, tunda babu wani a Zabira da ya taɓa take hukuncin manya sai a kansa. Gashi kuma yanzu kowa ya fara ankarewa da hakan, da a zo a yi abin da zai sa a gano bijirewa ya yi watsi da hukuncin ka, a samu masu goya masa baya, kaga sai abin yayi yawa." Shiru Andiye yana sauraron cikin ƙoƙarin son fahimtar zancen nasa. Ya ɗago ya kalli Alhaji Ƙarami da ke son magana, shi ma ya ce, "Kai kuma meye naka hasashen?" Gyara zama yayi yana tausasa murya ya ce, "Ina ga a kashe maganar nan a idon duniya, ma'ana a janye ƙarar a matsayin mun duba maraicinta mun ƙyale ta. Idan ya so sai kwamishina su saka kuɗin belin da Khalil ɗin ba zai iya biya ba. Idan ya ga yayi haka, ai kaga dole zai haƙura, ko kuma a ce za a biya kuɗin belin, amma sai ya yi alƙawarin rabuwa da yarinyar. Hakan dai shine mafita a yanayin da ake yanzu, saboda Khalil fa idan ba a janye ƙarar ba zai iya dagewa ƙarshe ya aikata abin da zai saka ma Zabira kunya." Jinjina kai Andi yayi yana na'am da bayanin Alhaji Karami ya ce, "A aikata hakan, amma kafin nan a yau nake son Modibo dukkanin abin da Khalil ya mallaka na Zabira a karɓe shi." Kallon sa Modibo yayi da sauri, sai kuma ya sauke kai yana jinjina hukuncin, saboda kaf 'ya'yansa, ba ma shi kaɗai ba, kusan duk 'ya'yan Zabira da arzikin Zabira fa suke tinƙawo. Mahmud Zabira ne kawai babu ƙwandalar Zabira a cikin dukiyarsa, da guminsa da wahalarsa ya tara arzikinsa. Idan aka ce a ƙwace komai na Khalil, to motarsa ma ta hawa da kuɗaɗen akawunt ɗinsa ne kawai zai tsira da su, don kuwa ko asibitinsa da yake tinƙaho da ita fa Mahmud ne ya gina masa ita a matsayin taya sa murnar zama cikakken likita. Ko da kwamishina ya ba su izinin shiga, bai nuna musu komai ba, suka gaisa kafin Khalil ɗin ya fara masa bayanin abin da ya kawo su. Babu dogon musu ya ce wa Khalil ɗin an janye ƙara fa, belinta kawai za su yi akan kuɗi ₦1 miliyan, sai kuɗin tarar ɓacin suna miliyan 1.5 da kuma yanayin gidan da aka yi wa ɓacin suna. "What?" Khalil ɗin ya tambaye shi. Ya faɗa cikin tsananin mamaki, yi wa kwamishina ɗin kallo rashin hankali ya ce, "Beli?
Belin ne wannan ko kuwa hukuncin rai da rai ne wannan? Eh, wani irin beli ne haka? Murmushi kwamishina yayi yana gyara zama ya ce, Dr. Khalil Zabira, za ka iya kiran lauya ɗinka, za mu basa komai a rubuce saboda samun ƙarin fahimta. Kallon bakinsa kawu ke yi cikin yanayin tsoro da ya fi mamakinsa. Miliyan 2 kuɗin beli? Ai gwara ma su fito su faɗa masa ba da ita ne kawai ba za su yi ba. Ko da lauya ɗin Dr. Khalil ɗin ya iso, aka miƙa masa takardun belin da aka bugo. Cikin ƙanƙanin lokaci ya karanta, ya sake karantawa, zuciyarsa na tafasa. Ko ba a faɗa masa ba, ya san shiri ne aka yi don ƙuntata masa shi da su Amatu ɗin. Kuma menene aka yi don a cimma, ba zai taɓa rabuwa da Amatu ba. Idan an yi ne don a ga gazawarsa, to tabbas ba zai taɓa gazawa ba. Zai yi komai iya rayuwarsa, zai kuma ƙwatar mata mutuncinta da kuma ‘yancinta. Ɗagowa ya kalli kawu da idanuwansa suka yi jajir saboda tashin hankali, sai ya ji zuciyarsa ta sake karyewa. Ya waiwayo ya kalli kwamishina ɗin cikin yanayi na nuna rashin gazawa, yake ce masa, a haɗa takardun belin nan su zama ready, zuwa gobe zan kawo kuɗin. Kallonsa suka yi da sauri duk da su duka, har da kwamishina ɗin na duk da na ɓoye mamakinsa akan Khalil ɗin, ya ce, shikenan Dr. Khalil Zabira, muna jiran ka gobe. Miƙewa yayi ya fice, kawu da barista Bashir na bayansa, kowannensu cikin damuwa. Yana isa bakin mota ya tsaya, ya jiyo ya kalli barista Bashir da idanuwansa da suka yi jajir, ya buɗe busasshen bakinsa ya ce, Barista, zan kira ka gobe, mu haɗu a nan a ba su kuɗin insha Allah. Kallonsa barista ya yi cikin kulawa da jimami yana cewa, Dr. Khalil, kana ganin za mu karɓi belin nan a haka? Ina ga fa mu je can Zabira ɗin a roƙi maganar taron nan a janye mana ita zai fi. Girgiza kai yana ƙoƙarin ɓoye rauninsa ya ce, ba buƙatar hakan ba, zan haɗa kuɗin nan zuwa gobe insha Allah. Shikenan, tunda zaka iya biya ba damuwa, Allah ya kai mu gobe. Suna shiga mota ya yi shiru cikin tsananin damuwa da kuma tashin hankali ta inda zai fara ma haɗa kuɗin, saboda dukkanin account ɗinsa fa ya rufe su gurin case ɗin, ya rabe su a gurin case ɗin nan cikin kwanaki kaɗan. Duka duka ma kuɗin abin da ke ciki bai fi 700,000 ba, kuma gidan haya yayi niyyar kamawa da su ya je ya ajiye Amatu. Bayan kuɗin account ɗinsa da motarsa, bai da wata fa babbar kadara sai tsadaddun agogunansa da kuma wayoyinsa. Asibitin da yake tunƙaho da ita ba ta cikin lissafi, saboda tamkar alamar ƙaunarsu ce mai ƙarfi da ke tsakaninsa da ɗan uwansa. Kallonsa kawu yayi cikin tsananin damuwa da kuma sarewa ya ce, Khalilu, kada ka takura kanka fa da haɗa wa'innan kuɗaɗen, dan ba haɗuwa za su yi ba. Ƙaddara ce wannan mai girma ta same mu, wadda insha Allah Allah ne zai fitar da mu. Za mu je mu yi ta addu'a Allah ya ba mu ikon cinye jarabawa, saboda ko ba komai mun ƙara bambance halaye irin na wasu masu arzikin wanda bayan suna babu abin da suka damu da shi. Farin cikin 'ya'yansu da walwalarsu bai dame su ba kamar yadda sunansu da girman kansu ya dame su. A hankali ya ja mota suka bar gurin, suka kamo hanyar gida. Har lokacin bai iya cewa ko ƙala ba saboda nisa da ya a tunani. Ko da suka isa, ajiye kawu yayi ya wuce zuwa Zabira. Fakin yayi daidai sashen Modibo ɗin, ya fito ya nufi ciki, jikinsa da zuciyarsa a matuƙar sanyaye. Sallama yayi, falon ya shiga. Cikin sa'a Modibo na zaune shi kaɗai yana kallon labarai. Ko da ya ga Khalil ɗin sai da ya ji tausayinsa, amma bai nuna ba saboda ya ɗauke kai kawai ya ci gaba da kallon labaransa. Gabansa ya zube tare da sunkuyar da kai, wasu hawaye masu zafi suka gangaro daga cikin idanuwansa. A karo na farko da ya nuna gazawa, a cikin wani irin sauti mai tsananin sanyi ya ce, Modibo, ina roƙon lafiyarku, ina roƙon yafiyarku akan dukkanin abin da ya faru. Don Allah ku sassauta wa Amatu, wallahi ba ta da laifi akan hakan, kuskure ne da kuma rashin sanin ciwon kai. Wallahi bata yi da wata manufa ba, bata nuna ko wani abu daban ta yi ne ba, kawai dai saboda kuɗi wanda tsananin rayuwa ne ya kai ta ga yin hakan. Modibo, dan Allah ina roƙon gafara da kuma yafiyarku, dan Allah ku duba maraicinta, kada ku tsaurara mata. Juyowa Modibo yayi ya kalle sa sosai, ganin yadda babban namiji jajirtacce kamar sa sai kuka yake yi, ya sauke ajiyar zuciya yana cewa, Khalilu, zancen ka ba a hannuna yake ba, amma a matsayina na mahaifinka zan faɗa maka abu ɗaya. Kada ka yi abin da zai kawo maka matsalar da ba za ka iya tsayawa ka ga wucewarta ba. Idan kana son yarinyar nan tsakani da Allah don tallafa maraicinta, to tabbas Na amince maka ka aure ta, saboda aurenta ne kawai zai sa Andi ya iya sassautowa, tunda ta riga ta zama Zabira, ta zama Zabira. Amma idan ka san tsakani da Allah yarinyar nan ba ta da nasaba, to ina baka shawara ka yi gaggawa cire ta daga rayuwanka. Shine kawai sauƙi da kuma mafita a gare ka.